Maganar da kake magana, ficewar Adam A. Zango daga masana'antar, tabbas wannan siyasa ce. Saboda idan ka kalli abun, kana kallon abun, in aka karanta maka yadda yake, kai ka san siyasa ce.
Daga wani ɓangare?
Daga ɓangaren gwamnati. Sanso. Saboda shi shugaban hukumar tace fina-finai, Afakallahu.
Ma Afakallah.
A lokacin ba zan manta ba, ina ji wannan sallar nan ce da ta shige. Akwai a guraren da Adam A. Zango zai yi wasa. So, da yake akwai bambancin aƙida, Adam A. Zango yana ɓangaren Kwankwaso, Afaka yana ɓangaren Ganduje. So, sai aka zo aka ce
Sai aka sa wannan abin a masana'antar
sai aka jefa abin cikin masana'antar. Idan ba na yin nan, 'yan nan Za su wahalar da ni.
to 'yan nan za su wahalar da ni.
Sai aka ce to, Adam A. Zango, mun sa ma doka, duk lokacin da za ka zo kai wani show, sai ka zo ka sanar ma da hukumar tace fina-finai. Wanda kuma duk duniya ba inda ake haka. Duk duniya ba inda ake haka. A ce wai yau dan zan yi misali show, sai na sanar ma da hukuma, tunda da yawa mutane nawa ne waɗanda suka yi show a cikin Kano, ba wanda suka je suka ce gashi sun wannan ɗinsa.
Wato wannan matakin kenan ko ku da ba ku ɗau mataki irin wanda Adam A. Zango ya ɗauka ba, bai muku daɗi ba.
Ai mana ba daɗi mana, tunda ai ɗan uwanka ne kaga an yi masa wannan abun, to kaga kai ma gobe zai iya zuwa kanka fa.
To amma ABH, dama wannan misali ne na kawo ma na cewa kusan ana kyautata zaton ko da akwai shugabanci da jagorancin, ba akwai shi yadda ake buƙata ba. Ka gamsu da abin da na ce yanzu, ko kuma kana da wani ƙarin haske da za ka yi?
Kamar fa yadda nake gaya maka, jagoranci na shugabanci fa bai kawo taɓarɓarewar arziki a wannan masana'antar ba. Wayannan abubuwan guda biyu da na gaya ma, ko in ce guda uku, su ne makasudin karyewar wannan, durƙushewar wannan masana'anta tamu. Piracy, downloading,
da dai cikin piracy ne.
Duk shi ne.
To
Idan aka ce mace, mace wata halitta ce wadda take mafi girma ma za a iya cewa daga cikin halittun Allah.
Na'am.
Wadda kusan babu wata halitta face sai tana da buƙatuwa da halitta irin ta mace.
Na'am.
Wanda tun lokacin da Ubangiji Allah ya yi halittu, Ubangiji ya tsara su su zamo kashi biyu.
Na'am.
Ya tsara su zan jinsin maza, kuma ya tsara su zan jinsin mata.
Na'am.
Akwai dukkanin halittar da za a iya gani a rayuwa, babu wata halitta face za ka iya samun namijin halittar, kuma kamar yadda za a iya samun mace daga cikin wannan halitta.
Na'am.
Wannan shi zai nuna cewa ba wata irin rayuwa ta kowane halitta, ta ɗan adam ne da wanda ba ɗan adam ba, za ki ga kowane irin halitta dai tana da buƙatuwa da a ce ta samu macen ɓangarenta.
Na'am.
Kuma rayuwar wannan halitta ba ta iya cika, ta samu walwala, ta ji daɗi matuƙar ba a haɗa da macen wannan halitta ba.
Na'am.
Kaga ashe za mu iya cewa halitta ce mai matuƙar muhimmanci, halitta ce mai matuƙar daraja, halitta ce mai matuƙar girma har izuwa ga dabbobi, balle a cikin ɗan adam wanda Allah ya karrama shi, ya girmama shi akan dukkanin halittu, kuma ya sanya mace ta zama matsayin kwanciyar hankali da luraswa da ci gaba da mataimakiya ta musamman ga shi ɗan adam, wanda ba wani ɗan adam wanda zai iya zama ya wanzu ba tare da ɗiya mace ba, saboda mi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita ce dalilin zuwansa, ita ce ta rena sa, ita ce za ta iya zama mai kula ga gidansa da iyalinsa a nan zuwa gaba.
Na'am.
Saboda haka a musulunci ya ba mace girma ƙwarai da gaske, ya muhimmanta ta, ya girmama ta, ya ba ta wasu abubuwa da yawa waɗanda bai ba wasu halittu waɗanda ba mace ba.
Na'am.
Misali, idan za ki iya lura ga halittun Ubangiji duka, za ki iya ga dukkan wani abu mai muhimmanci Allah ya sa wannan sunan abin ma zai da alaƙa da mace.
Na'am. Haka.
Misali, idan mun ka ɗauki babu abin da za a yi in babu rayuwa.
Haka.
To a rayuwa, kalmar rayuwa ga Hausa me muke iya kiranta? Za ki ga mace ce.
Haka.
Kalmar rayuwa.
Rayuwa, haka.
Mace ce. To bayan rayuwa kuma dole za a iya buƙatar wata ran a ce mutum ya yi mi, ya zan babu shi, ya mutu. To kuma kalmar mutuwa ita ma in ki kalla, Ita ma mace ce.
Haka. Mace ce. Haka.
Idan ki kalli manya-manyan halittun Allah a duniya ga baki ɗaya, misali sai ki ce sama.
Idan an ka ce sama, zaki ga sama mece ce?
Mace ce.
Mace ce. Idan muka dawo an ka ce ƙasa, ga siffa ga halshe irin namu, zaki ga ita ma Mace ce.
Mace ce.
Aljanna da take da alaka da wannan darasin da zamu yi, aljannar ki a tafinki. Aljanna ita ce mafi gurin duk ɗan adam, bai da guri wanda ya wuce aljanna.
Sosai.
Ita ma aljanna ita ma mace ce.
Mace ce.
In kika duba a cikin aljanna, menene mafi mahimmancin abubuwan da an ka kayata aljanna da su? Mata ne. Idan kin ka kalli dukkanin wani abu da zaki iya kallowa, zaki ce eh, lalle wannan yana da alaka da mace, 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 mace. Wannan saboda an keɓanci mace, rana mace. Rana zaki ga menene?
Mace.
Mace. Ranar da za a yi wuta ma da take, Allah ya tsare mu da ita.
Amin.
Ita ma zaki ga siffarta nami Mace ce.
Mace.
To wannan yana nuna musulunci, ba wai musulunci ba, halittar Allah ma da kansa ya girmama sha'anin mata, kuma ya karrama su, kuma ya sanya su matsayin wani majingini ko wani ginshiki ga kowane jinsi na kowace irin halitta, wanda ba zai iya rayuwa ba sai ya buƙaci macin wannan jinsi. Ashe idan aka ce wannan shiri zai magana akan aljannar mace a tafinta, yana da kyau kamin komi mu san cewa Allah da kansa ya girmama mace, ya ɗaga matsayinta. Lalle mace tana da cikakken iko da damar da za a yi magana cewa aljanna ma a tafin hannunta take. Menene yasa za a iya cewa wannan? Abubuwa da dama za su iya tabbatar da wannan shiri haka yake. Abin da zai tabbatar suwa kuma shine babu wani mutum wanda aka taya ma aljanna kyauta ya yi wani aiki a bashi aljanna kamar irin tayin da Allah ya wa al'umma 'yan adam game da sha'anin mata. Misali, mace ita ce uwa. Dukkanin ɗan da ya bi mahaifiyarsa ya kyautata zuwa gare ta, to zaki ji an ce aljannar ɗa duka tana ƙarƙashin menene?
Takon Uwayensa.
Uwayensa. A cikin uwaye a sahun farko wace ce kuma?
Mace.
Mace za a yi magana a kanta. Sa'an nan dukkanin mijin da ya yi ƙoƙari ya ba da haƙƙin da Allah ya ɗaura masa a kan matarsa, ya mata hidima, to babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka da wata sadaka, baka da wani aikin da za ka yi wanda ya kai lada da darajar ka je ka wahala ka kawo ma mace, ma'ana matsayin matarka. Za ki ga a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce watan dinari wanda mutum ya bayar don daga kalmar Allah, da dinari wanda mutum ya ɗauka ya ci da cikinsa, da dinari wanda mutum ya yi ƙoƙari ya zartar da sadaka da shi dan Allah, da dinari kuma wanda mutum ya yi ƙoƙari ya taimaka ma mabukata. Sai annabi yake tambaya wanne ne daga cikin dinaran nan ya fi lada? Sai manzon Allah ce dinari wanda ka ciyarsuwa ga matarka. Kaga wannan kuma yana ba da ba wani aiki da za ka yi mai kawo lada da yawa, wanda wannan kawo lada shi ma ya zama silar aljanna ce. Baya ga wannan kuma an ce dukkanin mutumin da ma Allah ya yi mai baiwa da ɗaya biyu, mata biyu, ya girmama su, ya tarbiyyantar da su, ya musu aure, to shi ma an ce aljanna ce makomarsa. Kaga ita mace kenan abubuwa da yawa sun nuna cewa da ka mutunta ta, to sakamakon kama aljanna. Ita kanta kuma an ce ga da yayi kaza aljanna, da ta yi kaza aljanna. Kai duniya ma gaba ɗaya manzon Allah cewa ya wurin jin daɗi ne ko? A duniya mata'un, duniya ka kam ya ce wurin jin daɗi ce. Amma fa annabi ya ce wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗin duniyan nan, ya ce almar'atu saliha, mace ta gari. Kaga dai ashe mace tana da matukar muhimmanci. Musulunci saboda haka ya girmama ta, ya ce mutum kowane na dole na ya girmama ta matsayin uwa, sa'annan ya girmama ta matsayin ɗiya, sa'annan ka girmama ta matsayin mata. Haka haka ko da yaushe an ka bata kulawa ta musamman saboda irin muhimmancin da take da shi ga kowace irin halitta. Idan ka ga mutum yaro da natsuwa, to za a ce uwarsa ta koya masa. Idan ka ga magidanci lahiya lau, abubuwa ne suna tafiya ba damuwa, to mata ƙwarai ya samu. Idan ka ga yaro abubuwansa suna tafiya ba a samun matsaloli, to uwar ƙwarai gare mai ba shawara. Sarka dole ba nasara in ba tare da an samu kyautattattan mace da za a yi mu'amala da ita ba. Wannan shine takaitaccen hida ga abin da a matsayin mace da kuma matsayin da Allah ya bata da abin da musulunci ya bata a musulunci.
So malam, baya ga shimfiɗar da kai mana, menene alakar mace a aljanna?
To alaƙar da mace take da aljanna, lalle ko mace take da alaƙa tabbatacciya da aljanna. Domin yanzu na faɗa miki tun a shinhiɗa ta cewa mi suna aljanna ma aljannatu. Ko ga larabci wannan tana nuna jinsin mace ce. In ma muka fassara da Hausa muka ce mace aljanna, To zaka ga Hausan mu ma yana da alaƙa da ya nuna mi mace.
Mace.
Kuma abinda alaƙa mafi girma da cewa aljanna duk ni'imar da Allah ya yi ta, dama aljanna wani gida ne wanda wannan gidan babu wata talitta wadda take bata muradin ta samu aljanna. Gida ne ƙasaitaccen gida. Gida ne wanda yake Allah ya cika dukkanin wata ni'imar da ake tunani da ma har wadda rai bai iya kawowa. To Ubangiji Allah ya tanada siyasa cikin aljanna. Ba wani kyalkyali na ido wanda mutum ya taba gani wanda ya kai gidan aljanna. Babu wani kamshi a duniya da mutum ya taba shaƙi wanda ya kai gidan aljanna. Babu wasu gine-gine kyakkyawa waɗanda sun kai aljanna. Ƙarshen ni'ima aljanna. To dukkanin ni'imar da a cikin wannan aljannat zaki ga bata cika ba, bata kammala ba sai da Allah ya haɗa ta da mata. A cikin Alkur'ani yana ta faɗa mana cewa a cikin aljanna akwai mata tsaran juna wa kawa'iba, ya ce ataraba. Kuma ya faɗa mana a cikin suratul qiyama, a cikin suratul waqi'a yana bayani akan irin nau'in matan da a cikin aljanna. Yana cewa ka annahunna baydun maknun. Wani wuri ya ce lan yaɗa mishunna insun qablahum wala jan. Saboda mi dama idan aka ba da labarin za ki ga mutum sadda ya aure misali, an ba shi dukkanin kulawa, mutane suna biya ne duk inda yi, suna ɗaukaka shi, ba wani abu ya samu ba, sarauta aka laƙa shi ba, wai mace ya mallaka a ran nan.
Ma'ana rana an ɗaura mishi aure.
A ran nan an ɗaura masa aure, yana da amaryarsa wata mace. Ko shi in ya shiga cikin gida zai ji ya koma wani irin sarki, ya koma basaraki, ɗakinsa kila da saman 'yar guntuwar katifa, yanzu gashi saman katon gado, ga katon katifa, ga ɗaki an gyara masa, ga manya-manyan kujeru, ga kuloli, kuma ga ta taya kwalliya ta zo ta kawo masa abinci. Wannan abin da yake nuna maka duka idan ka kyautata wannan ni'ima ta ƙwara guda ga mace da Allah ya baka, kan mutunta ta, ka tsare haƙƙinta, to in kan mutu inda Allah zai baka 70,000 na mata. Haka aka ba mutum albishi cewa riƙe wagga guda don ka samu 70,000. Kuma in an ka zo ba a walakantar da wagga ta farkon, sai a ce ita a shugaban dukkanin wa'ancan naka na aljanna 70,000. To shi yasa dan adam zai ga ni'imar ma bata cika ba sai da an kai mi, sai da an kai aljanna. Shi yasa wani ustazu da ana bayar labarin aljanna ana cewa kayan daɗi akwai zuma, akwai gulbin madara, akwai gulbin nono, akwai in ma son ka kai ba fiha ma tashal anfusu ma. Ka cokan Allah cewa dukkan abin da rayuwa take muradi akwai shi cikin aljanna. Sadda kiji kina son kaza soyayya, babu buƙatar ki ce sai ki sau kaza ko an yanka kaza, a'a, haka yadda kike son ta Allah zai kawo ta. In kina son ta kuma ɗanya ɗanya za ta zo. Duk abin da rai ka so duniya, in dai ranki zai iya ɗarsa ina son kaza, to kamin ki gama tunani ne Allah ya kawo miki shi a gaban ki. To da ana gamawa gabaki ɗaya aka bar labari, aka bar labari, aka faɗi 'yan mata da matan da za a samu. Can sai ya ce an ka ce kuma duka wa'yanga abubuwan matan Allah zai ci gaba da ciyar da su da shayar da su, ba su tsufa, ba su komai ba su yi na ƙazanta. An ka ce kuma magi daɗin abin babu ceho ne, duk wahala ga kaga wagga guda ta duniya sai ya mata ne, sai ya mata ceho ne.
Sai ya mata ceho ne.
To An ka ce ba a ceho ne, ya ce Allahu akbar, saboda shi ya ji ni'ima ta cika. To irin wannan yake nuna duk lokacin da ɗan adam ya samu aljanna, a cikin aljanna zaka ga ni'imar bata kammalu ba, sai an gaya mai cewa wagga gudar da ka zauna da ita ka ji daɗi, to kana da irin ta har guda 70,000 sakamakon kyautata ma wannan. Kaga kenan akwai alaƙa mai girma tsakanin mace da aljanna, wadda ka cokan ma da su matan aka ƙawata ne Aljanna.
aljanna.
Allah ya ba aljanna sunan wa?
Mace.
Sunan mata. Kuma zaka ga dukkanin abubuwan da an ka ce an ƙawata aljanna da su suna da alaƙa da abin da mace take buƙata da su na kyalkyali. Kaga wannan ashe yana da alaƙa ƙwarai da zamu iya cewa mace ita take da alaƙa tabbatacciya da aljanna, saboda in an ka kyautata mata ana samun aljanna tana uwa, in an ka kyautata mata tana mata ana samun aljanna, in an ka ɗauki haƙƙinta ana uwa ana samun aljanna. To irin wannan na nuna cewa wato mace ita take da alaƙa ta kusa gab da gab da aljanna. Saboda babu abin da ya kamata ta san to wai yaya ne take iya samun ita wannan aljanna. Kuma
Masu sauraron mu, idan yanzu kuke tare da mu, kuna tare da gidan rediyon Garkuwa FM akan megahertz 95.5 a zangon FM da ke nan jihar Sokoto, a cikin shirin Aljannatki a Tafinki. Rafi'a Muhammad ce jagorar shirin tare da malamin da muke gabatarwa da shi, watan Malam Zakariya Umar Alyabawi. Malam, kana kan bayani.
Na'am, cewa idan Allah ya kaddare mace ta samu ita wannan abin da ake ce ma aljanna, to ta gama samun wata ni'ima ga baki ɗaya a duniya. Saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi, wanda hadisin na alƙudusi ne. Manzon Allah ya ce Allah yana cewa da halshinsa, a'attu li ibadi salihina ma la ainan ra'at.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na tattala ma bayina nagari, daga cikinsu akwai mata kuma. Domin ba wani abu da Allah yake faɗa ya zan maza ɗaya faɗan mashi. In an ka faɗi abu guda an ka ce maza sun samu, to zaka ji an ce mace tare take da maza. Don ba yadda za a yi a raba mace da namiji. Suna tare ko da yaushe saboda life partner ne. Abukiyar rayuwa kowace irin halitta ce. Da kin ga bursuru zaki ga yana muradin akuya. Da kin ga tinkiya zaki ga tana muradin rago. Duk sanda kin ga saniya tana da muradin maraki. Haka haka ba wata halittar da Allah yi. Zaki ga ko yaro zai sautan tabaru sai ya ce a bashi mi Gurbi a bashi mace.
Mace da namiji.
Ba rayuwa in ba a haɗa ma namiji da mace ba. Saboda aljannan ma haka Allah ya haɗa saboda ni'imar ta cika, daɗin ya tabbatu. To Allah ya ce na tattala ma bayina nagari abinda idanu ba su taɓa gani ba. Kada wai mutum ya ce ya zo duk ƙasar da zaka iya zuwa duniya wadda ta iya kwalewa wajen gyaran gari, to ba za ka iya ganin wani abu da ake tattala a cikin aljanna ba. Abinda Allah ya wa bayi ne aljanna, idanu ba su taɓa ganin sa ba. Sa'annan wala usnun sami'at, kunne bai taɓa jin labarin irin wannan ni'ima ba. Wai abinda za a iya cewa ba wanda zai iya labarta maka aljanna dai sai in Allah ya kaddare ka ka zo ka gani. Sannan ya ce wala khataran bi bali ahadin, wai zuciya kowa da tunanin kowa bai taɓa ɗarsa mai cewa gani.